A cikin wannan bidiyo za ku ji labarin mafarkina da annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallam.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Cikar burin dukkan musulmi shine ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna min ashaddin nasi li hubban", lallai ne yana daga mafi tsananin mutane wajen soyayya a gare ni wasu mutane da za su zo a nan gaba. Waninsu yana fatan ina ma a ce ya ba da matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa kawai don ya gani. Ma'ana, da za a ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama nan a cikin wani ɗaki, amma ba zai samu damar ganinsa ba har sai ya ba da matansa da 'ya'yansa da dukiyarsa, sannan a ba shi dama ya je ya ga Annabi. Babu shakka don ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya bayarwa. Kai zai iya ma ba da ransa ya yadda ya ga Annabi, in ya so daga bisani a kashe shi. Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, mai sharhin hadisan manzon Allah mafi girma, wanda ya zama shine kaka kuma uba na dukkan waɗanda suke sharhin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, yake cewa abin da ake nufi shine saboda tsantsar kwaɗayin ya zama sahabi, kwaɗayin mutum ya kai darajar sahabban manzon Allah shine zai kai shi ga yin wancan, saboda ya san irin daraja da falala da tagomashi wanda manzon Allah ya bayyana game da falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kan Alhafiz Ibn Hajar, likitan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai masana hadisai suna cewa mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar sharaɗa da ƙa'idoji. Mafi girman sharaɗin shine ya zamanto shi ka gani, domin manzon Allah cewa yayi, duk wanda ya mafarki da ni to ni ya gani. Ma'ana, wanda ya ga kamanni na irin wanda su ne nawan to ni ya gani, domin shaiɗan baya iya rikida ya zo da kamanni na. Shaiɗan baya iya rikida ya zo da kamanni na. To kenan kamannin ne shaiɗan ba zai iya zuwa da su ba, amma suna yana iya satar suna ya zo ma ya ce shine annabi, kamar yadda har sunan Allah shaiɗan yakan sata, kamar yadda ya zo wa Sidi Abdulkadir Jilani, ya zo masa ya ce shine Allah. Wata rana Sidi Abdulkadir Jilani rahimahullahu ta'ala yana ibada, sai shaiɗan ya zo masa da surar haske. Sidi Abdulkadir ya ɗaga kai ya ga haske a gabansa a saman wata kujera ta mulki. Sai yake cewa da shi, ya kai bawana Abdulkadir, ni ne Allah, ni ne Allah Ubangijinka, na ga irin ƙoƙarin da kake na ibada. Ka je daga yau duk abin da na haramta ma na laifi ka iya yi yanzu, na halatta ma. Duk abin da na umarce ka na ibada ka daina, ka riga ka kai matsayin da na yarda da kai. Yayin da Sheikh Abdulkadir Jilani ya ji wannan bayani, sai ya gane shaiɗan ne, sai ya ce, ihsa aduwallah, ɓace min daga ni ya kai maƙiyin Allah, ihsa aduwallah. Ya daka masa tsawa, ya ce fata mazzaka zalika nur, sai wannan haske ya kekkece. Dama shaiɗan ne ya so ya raina masa hankali. Yayin da aka tambayi Sheikh Abdulkadir Jilani rahimahullahu ta'ala, ya aka ka gane shaiɗan ne? Ya ce, na gane shaiɗan ne saboda ƙaryar da ya yi na cewa ya halatta min abin da aka haramta, sannan abin da aka ce na ibada in yi in daina, na kai matsayin da ba sai na yi ba. Ya ce wa araftu anna shari'ata Muhammadin la tunsakh ko lan tunsakh, ni kuma na san cewa shari'ar Annabi Muhammad farin jakada sallallahu alaihi wasallam ba a shafe ta a bayan tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Almuhim shine mu lura da cewa shaiɗan yana iya satar suna har na Allah, amma ba zai iya zuwa da kamanni Da siffofi na zatin Allah maɗaukakin sarki ba, domin Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa sami'ul basir. To haka ba shedan yana iya satar sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma bai isa ya saci kamannin Annabi ba. Allah ya tsare surar Annabi daga shedan ya rikida ya koma irin kamannin. Don haka duk wanda zai mafarki da Annabi, sharaɗin mafarkin ya je ya samu masana Shama'ilul Muhammadiyya ya musu bayani, ya ce ga irin siffofin da ya gani, in sun dace da irin siffofin da su ne kamannin manzon Allah da aka sani, babu shakka Annabi Muhammad ya gani, domin shaidan baya kama da shi. To yana ɗaya daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala ya mini, na yi mafarki da manzo sallallahu alaihi wasallam a baya, kuma a cikin wannan rumuwan ba na ƙara wani mafarkin wanda zan baku labari a yanzu. A wasu lokaci, ko in ce a wasu shekaru masu yawa da suka shuɗe, na yi mafarki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata rana da daddare. Na kunna kaset ina jin karatun Dr. Ahmad Biyu Ke Bamba yana ba da labarin wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na shiga damuwa ƙwarai da gaske yadda na ji malam yana ba da labarin rashin lafiyar manzon Allah da irin ciwo da Annabi ya fuskanta, da irin kukan da Nana Fatima ta riƙa yi, da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata bishara, da yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da matansa su zuba masa ruwa daga rijiya daban-daban, aka ɗebo ruwa aka zuba wa manzon Allah. Annabi ya miƙe zai tashi, jiri ya ɗebe shi har ta kai ga Annabi ya ƙara komawa ya kwanta. Da yadda manzon Allah ya fito masallaci sahabbai suna sallah, da irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci sallah a lokacin Sayyidina Abubakar yana limanci, da dai abubuwa wanda ake ba da labari game da rasuwar manzon Allah. Da rasuwar Annabi, da zuwan Sayyidina Abubakar ya buɗe mayafin da aka lulluɓe manzon Allah da shi, ya sambaci Annabi, ya zub da hawaye akan fuskarsa, ya ce tsifta hayyan wa mayitan ya Rasulallah, wallahi kai mai tsarki ne kana raye, bayan ka mutu ma kai mai tsarki ne ya ma'aikin Allah. Da yadda aka binne manzon Allah, da yadda Nana Fatima ta ce shin ranku zai daɗi ku zuba ƙasa akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku zuba ƙasa akan manzon Allah. Ban kammala jin wannan tarihi ba, cikin damuwa da tashin hankali da baƙin ciki bacci ya ɗauke ni. A cikin wannan bacci sai ne mafarki.
من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله.
A cikin wannan mafarki mai albarka mai daɗi, sai aka nuna min kabari, aka ce min wannan shine kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai na ga an nuna min manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanye da kaya masu ruwan zuma, yana kayan suna wani irin haske, suna wani irin sheƙi. Sannan na dube shi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga mafi kyawun halittar mutane, kansa akwai furfura, silin furfura ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu a iya abin da ido na ya gani. Baya ga haka sai aka nuna mini wasu kabarbura, daga ciki sai na ga ɗakuna guda 12. Sai aka ce min wa'incan ɗakunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, can kuma ɗakin Nana Fatima ne. Haka dai na ga waɗannan abubuwa a cikin mafarki. Bayan na farka, na tashi da wani irin farin ciki wanda ban taɓa jin irinsa.
ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Bayan haka a daren yau ne, wato jiya da daddare, ana cikin wannan jimami na wannan ɓatanci da wannan la'antacce shugaban ƙasar Faransa ya yi ga annabin rahama, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ne wani mafarki. A wannan karan ban ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ba, amma kuma na ga wani saƙo an aiko mini shi daga Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An turo da wasu littattafai, ana raba littattafai, a jikin kowane littafi akwai sunan mai littafin wanda ake so a ba littafin. Daga cikin mutanen da aka ba kyaututtuka akwai wanda aka ba shi kyautar littafin tafsiri, akwai wanda aka ba shi na hadisi, akwai wanda aka ba shi na fiƙihu. Akwai kyaututtuka da dama da aka raba wa mutane. Akwai ni a cikin gurin da wani bawan Allah da ban san waye ba. Mu ba a ba mu waɗannan kyaututtuka ba. Har na fara jin haushi don me ba a bani nawa ba. Sai a ƙarshe mai raba kyautar ya kawo littafi Na tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A jiki an rubuta Sahihu Siratin Nabiyyi Sallallahu Alaihi Wasallam ko kuma Sahihu Siratin Rasuli Sallallahu Alaihi Wasallam, ina kokonto ne, ɗayan biyu dai an rubuta wannan a jiki, ingantaccen tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya danka mini, ya ce wannan saƙonka ne aka ce in kawo ma daga Madinar Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, kai da wancan. Sai aka ɗauko na wancan ɗin shi ma aka danƙa masa nasa, aka ce naku ne. Haka ne wannan mafarkin. Bayan na farka daga wannan mafarki, na ji wani irin daɗi da wani irin farin ciki da ban ji kamarsa ba. Babu shakka wannan mafarkin fassararsa mai kyau ce. Kamar wannan mafarkin yana nuna mini in karantar da tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan zamani da muke ciki zamani ne da aka gurɓata tarihin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙaryayyaki. Maƙiya addini daga cikin Turawan Yamma da missionaries, 'yan mishan Kiristoci, sun sanya ƙaryayyaki game da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. An waye gari wanda ba su san waye Manzon Allah ba suna ganin shi da wata sura ba irin surar da yake a kanta ba. Don haka wajibi ne ga malaman addini da malaman Islamiyya da dukkan muminai su tashi haikan wajen karantar da mutane siran Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, tarihin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ingantacce. Su kiyaye faɗin ƙaryayyaki, duk hadisan da ba su inganta ba ko wata waƙi'a wacce aka ƙirƙiro kada su jingina wa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu taƙaitu akan iya abin da ya inganta, domin yi wa Annabi ƙarya don fito da darajarsa ba zai taɓa bayyana darajarsa ba, sai dai ba maƙiya addini damar kawo shubuhohi da suka a haƙƙinsa Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka ina albishir ga 'yan uwa da cewa na yi alkawari insha Allahu ta'ala za mu sanya tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma kuma ba littafi za mu sanya ba, za mu ɗauko muhadarori ne, abin zai tafi halka-halka game da tarihin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam tun kafin aiko shi, wato bayani akan dangantakarsa har zuwa ga wafatinsa Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna fata muna tawassuli da wannan akan Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya azurta mu da bin sunnarsa, ya azurta mu da bin karantarwarsa da taimakon addininsa, ya azurta mu da samun cetonsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا.